Takaici. Ɗaya daga cikin mutanenmu a nan ko mutum biyu sun san wannan labarin, kuma ba tsohon labari ba ne, labari ne wanzajje wanda aka yi shi ko kwana 5 ban yi da jin labarin nan ba, kuma gaskiya ne. Mutum ne yana da ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanwar tasa sai ta haifi ‘ya, da ta haifi ‘ya sai wani mutum mai kuɗi ya wuri wannan ‘yar. To mai kuɗi ne, yayanta uwa ɗaya uba ɗaya, saboda bala'in son duniya sai ya ɗauki ‘yarsa sai ya kai wa wannan mutumin miloniya, ya ce sai ya auri ‘yarsa, sai ya auri ‘yarsa, wanda da in ya je inda zai je yana sauka ne a gidan waccan ‘yar kanwata sa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wannan ba wani ba fa wai ni ne kat ba a littafi ba ne. Yau a zamanin da ake ciki kaga abin a zahiri ya halatta, domin a ƙa'idar aure duk mata biyu formula ce ta fito, duk mata biyun da za ka kaddara ɗaya mace ce ɗaya namiji, in akwai aure a tsakaninsu to ya halatta haɗa su, a iya haɗa su zaman kishi, mutum ɗaya zai iya auren su. Zan sake maimaita wannan formular. Duk mata biyu da za a ce da ɗaya mace ce a ƙaddare ɗaya namiji, aure ya halatta a tsakaninsu, to in mutum ɗaya ya aure su in matan ne ba a saba wa shari'a ba. Yanzu kaga shi wannan bawan Allah da ya ɗauki ƴarsa ya kai ta gurin wancan mai kuɗin, bayan ku akwai ƴar ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya a gidan, kuma in ya je ita take saukansa baba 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 baba, son duniya, kuma mai kuɗin ba wata yana son yabba ba, ɗaukan ta ya je danna ta ya karfa karfa, dan Allah ba lalata zumunci ba a nan. Abin ya halatta asali, amma ba wasu yana cewa ana barin halal don kunya, to irin wannan abin ne. Wannan fani nake gaya ma wannan. To kaga wannan zai ɓata zumunci. Barin halal don kunya mun sha faɗa a ka'idar karatun fiƙo. Mutum yana da uba, ubansa yana da yaya uwa ɗaya uba ɗaya, ubansa yana da ƙane uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan yaro sai je nemo aure, da Allah da kai kuɗin aure da tambaya mahaifinsa ne yake kaiwa a al'adar mu ta Hausa ta alkunya, ta nake kanan ubansa ne ko yayan ubansa. To idan yaron aka nemo masa aure aka auren, auren ya ƙi yiwuwa ya saki matar, kanan ubansa da ya nemo auren in ya ga yana so zai iya zagaya ya aure ta. To kaga ana ita ce kalmar da Bahaushe yake ana barin halal don kunya. Shi ma kuma idan kanan uban nasa ko yayan uban nasa yana da mace ya sake ta, ta gama ta kama idda, in ya zagaya zai aure ta, in ya zo za a kai kuɗin aure wa zai zo ya nema. Ta nake gurin kanan uban zai zo ce ya je ya gano wata bazawara, ya ce wace ce ce sakin wawa, ya ce a ina, ya ce wanda ka sani ta kai ni ne wawan. To irin waɗannan kalmomin su ne da Bahaushe yake ana barin halar don kunya. Yana da kyau tun da annabi ya ce kar a saba abin da yake zumunci. Abin da zahiri ya halatta, amma duk abin da zai zo a tsinka zumunci a irin wannan zamanin a nisance shi. Ko kai aka cuta ka yi haƙuri. To annabi ya ce a tabbatar da kulawa da zumunci da nassin Allah kuma. To saƙon annabi kenan a wurin maulidi. A ƙara ɗaya ko? Yawwa, a ƙara guda ɗaya. Wannan zumunci yana da faɗi, amma dai a bar shi iya haka shi zumuncin.